Don samun sabbin bidiyon mu, danna subscribe sannan ka danna alamar ƙararrawa.
Assalamu alaikum mai sauraro, kana sauraron littafin Ƙare Kukanka kashi na 37 daga bakin Bashir Abdulaziz Bulango. Idan mai sauraro bai manta ba, a kashi na baya mun tsaya daidai inda likitan Sarki Hamza, mahaifin Suhaila, yake ce da Sarki Hamza jarumi Nusubul Ashman ya manta dukkanin abin da yake cikin ƙwaƙwalwarsa, hatta yadda ake cin abinci sai an koya masa a yanzu, kamar yadda ake koya wa yaro yayin da ya isa cin abinci. Ko da jin wannan batu sai hankalin kowa ya dugunzuma ainun, aka kamu da tsananin tausayin Nusubul Ashman, aka rinka zubar masa da hawaye. Duk wannan dogon zance da ake ta yi, Nusubul Ashman kallon mutane kawai yake yi, amma bai gane me suke cewa ba a kansa ake yin maganar ba, sai kallon jama'a yake ta yi kawai tamkar baƙon da bai taɓa shigowa gari ba, saboda babu wanda ya shaida, tamkar ma bai taɓa ganin ɗaya daga cikinsu ba. Al'amarin Gimbiya Suhaila kuwa, a cikin ƙarƙashin zuciyarta sai ta ji tana farin ciki bisa wannan hali da Nusubul Ashman ya shiga, tunda ta samu damar da za ta dasa masa soyayyarta a cikin zuciyarsa, tunda ya manta da komai da kowa na rayuwarsa sai sabon abin da zai same shi a gaba. Bayan Sarki Hamza da sauran jama'arsa sun jima suna takaici da jimamin wannan hali da jarumin Nusubul Ashman ya shiga, sai sarki ya sallami kowa aka watse aka bar su su huɗu kacal a cikin turakarsa. Wato daga shi sai mahaifiyar Suhaila Shindatu, sai ta Suhaila, sai kuma jarumin Nusubul Ashman wanda ke kwance akan gado kamar gawa. In banda idanunsa da yake girmawa, babu wani ɓangare na jikinsa da yake iya motsawa saboda ciwo. Hannayen nasa da ƙafafunsa na ɗaure da karaya. A wannan lokaci ne Sarki Hamza ya dubi Gimbiya Suhaila ya ce, ya ke ata, ki sani cewa tuntuni na gane cewar kin kamu da tsananin son jarumi Nusubul Ashman, kuma sai na tausaya miki tunda wasu sun riga ki, kuma ban ga ta yanda aurenku da shi zai yiwu ba. To amma yanzu da wannan abu ya faru, tabbas kin samu babbar dama ta mallakarsa. Ina mai sanar da ke cewar yanzu babban aiki ya same ki har guda uku. Abu na farko shine koyar da shi yadda ake yin komai na rayuwa. Abu na biyu shine jinyar rashin lafiyarsa har ya warke sumul, ya iya taka kafafunsa. Abu na uku wanda shine na ƙarshe, ki san hanyar da zaki bi ki cusa masa soyayyarki a cikin zuciyarsa. Kusancinki da shi a yanzu shine zai sa ku shaƙu kuma ku yi sabo da juna. Ko da gama faɗin hakan sai Sarki Hamza ya miƙe tsaye fice daga cikin ɗakin. Ita ma Hindatu sai ta miƙe tsaye ta dube ta tana murmushi, ta ce, to ‘'yata, sai ki zage dantse, domin kuwa wannan gagarumin aiki da ke gabanki ba na wasa ba ne. Tana gama faɗin hakan sai ita ma ta fice daga cikin ɗakin ta bar Suhaila a zaune tana mai ƙurawa jarumi Nusubul Ashman idanu cikin tsananin farin ciki tana yin murmushi. Daga wannan rana Suhaila ta ci gaba da jinyar jarumi Nusubul Ashman, ya zama na cewa hatta abinci ita ce take ɗura masa a baki ya ci. Idan wata larura ta same shi take taimaka masa ya kawar da ita, kamar bawali ko bayan gida, ita ce take goggoge masa jiki da ruwan ɗumi a maimakon wanka. Kuma lokacin da ta ga ya fara yin magana sai ta rinka koya masa yadda ake yin alwala da sallah da karatu Alƙur'ani, tamkar bai taɓa koyar komai ba. Allah shine mai iko, in ba Allah ba waye zai iya sauya wa mutum tunaninsa haka ya jarrabe shi da shiga irin wannan yanayi? Sai da Suhaila ta shafe kwana 93 tana jinyar jarumi Nusubul Ashman ya samu sauƙin da ya fara yin tafiya, kuma Suhaila ce take koya masa tafiya, tana riƙe kafaɗunsa ko hannayensa suna zagayawa a cikin harabar gidan sarautar. A haka ne ta rinƙa gabatar da mutane a gare shi, amma ko sau ɗaya bai taɓa tuno abin da ya sani ba a baya. A tsawon wannan lokaci ne jarumi Nusubul Ashman shaƙu ainun da Gimbiya Suhaila har son ta ya fara shiga zuciyarsa abu kamar wasa, sai son nata ya ci gaba da ƙaruwa a zuciyarsa tun yana ɓoye abin a ransa har ya kasa dannewa ya fito da shi fili ƙarara. A sannan ne ita ma ta bayyana masa tata soyayyar har ya zama cewa kowa a garin ya san abin da yake tsakaninsu. Lokacin da Sarki Hamza ya tabbatar da cewar akwai soyayya mai ƙarfi tsakanin jarumi Nusubul Ashman da yarsa Gimbiya Suhaila, sai ya kamu da tsananin farin ciki. Bisa wannan dalili ne ya tara gaba ɗayan 'yan majalisarsa domin su yi shawara, inda ya dube su ya ce, ya ku dattawan wannan birni namu mai albarka, kun sani cewa jarumi Nusubul Ashman shine wanda ya fitar da mu daga cikin duhun jahilci ya kawo mana addinin gaskiya, wanda ya zamo sanadiyar sauyin rayuwarmu.
Mafi inganci. Sai gashi abokan tafiyarsa sun ci amanarsa, sun jefa ya cikin mugun hali wanda ya zama sanadiyar taɓuwar ƙwaƙwalwarsa, har ma ya manta da kowa da komai, kuma ya mance da duk abin da ya faru ga rayuwarsa. Ni ina ganin cewar Allah ya nufa cewar cikin jarumi Nusubal Ashman zai gama rayuwarsa ta duniya, tun da gashi ya dawo da shi gare mu, kuma har soyayya mai ƙarfi ta ƙullu tsakaninsa da 'yata Suhaila. A halin yanzu na tara ku ne a nan domin na nemi shawarar ku. Shin kuna ganin cewar babu laifi na sa ɗaura auren jarumi Nusubal Ashman da 'yata Suhaila, alhalin babu wani wali nasa a kusa? Hakika ko da za mu yi ƙoƙarin sanar da shi duk abin da ya faru gare shi, ba zai fahimta ba, kuma ba zai yarda ba, tunda ya rasa dukkan tunaninsa da ke cikin ƙwaƙwalwarsa. Ko da Sarki Hamza ya zo na zancen, sai gaba ɗayan 'yan majalisar suka yi shiru suna tunani, aka rasa wanda zai ce ƙala. Daga can sai wazirin Sarki Hamza, wani tsoho mafi shekaru a cikinsu, ya numfasa yana mai duban Sarki Hamza ya ce, "Ya shugabana, kai sani cewar wannan al'amari ne babba, bai kamata mu yi saurin yanke hukunci a kansa ba. Abin da ya kamata mu yi shine mu dukufa wajen roƙon Allah, muna masu neman yardarsa. Idan har akwai alheri a cikin wannan aure, to Allah ya tabbatar da shi, idan kuma babu, to Allah ya zaɓa mana abin da ya fi alheri. Sanin kanku ne cewar inda jarumi Nusubal Ashman yana cikin hankalinsa, abu ne mawuyaci ya yarda ya yi wannan aure, tunda shi yanzu ba aure bane a gabansa. Burinsa kawai shine ya yaɗa addinin Musulunci a ko'ina a cikin waɗannan nashiyoyi da ke zagaye da mu kafin ya koma asalin nashiyar da ya fito. Duk da haka, ba za mu janye maganar wannan aure ba gaba ɗaya. A shawarce, za mu ci gaba da yin addu'o'i ne gami da yin istihara kamar yadda ya koyar da mu har ta tsawon kwanaki 7. Na tabbatar da cewar idan har akwai alheri a cikin wannan aure, to Allah zai nuna mana. Kun ga kenan, kwanaki 7 na cika sai a ɗaura masa auren." Ko da wannan waziri ya zo na zancen, sai gaba ɗaya mutanen fadar suka cika da tsananin farin ciki kuma suka yi na'am da hakan. Lokacin da Sarki Hamza ya sallama fadawansa daga cikin wannan taro, kowa ya kama gaban, sai ya miƙe tsaye ya fice daga cikin fadar, ya ga zuwa cikin gidansa. Yana isa cikin harabar gidan ya hango Suhaila tare da jarumi Nusubal Ashman tana koyar da shi karatun Alƙur'ani. Sai tausayin jarumi Nusubal Ashman ya turnike shi, har idanunsa suka ciko da ƙwalla, fara zubar da hawaye. Ba komai ne ya sa shi hakan ba face tunowa da cewar da fa Nusubal Ashman malami ne mai tarin ilimin Ƙur'ani, hadisai da sauran littattafai da yawa, amma yanzu gashi ya zama jahili, ana koyar da shi abin da ya koyar a baya. Ko da Suhaila ta hango mahaifinta Sarki Hamza ya taho sai zai wuce ta gabanta, sai ta miƙe zumbur cikin matuƙar farin ciki, ta ruga gare shi, ta tare cikin ɗauki, ta yi masa magana a cikin ƙaramar murya yadda Nusubal Ashman ba zai jiyo su ba. Ta ce, "Me kuka yanke hukunci a fada dangane da aure na da Nusubal Ashman?" Wajen wannan tambaya sai Sarki Hamza ya dube ta yi murmushi ya ce, "Mun yanke shawarar za mu dukufa wajen yin addu'a bisa neman zaɓin Allah, amma an tsayar da kwana 7. Idan an ga akwai alheri, sai a ɗaura muku aure." Wajen wannan batu sai Suhaila ta ƙwala kabbara da ƙarfi saboda tsananin farin ciki. Kawai sai ta juya da baya da gudu ta je ta yi wa Nusubal Ashman bisharar cewa za a ɗaura masa aure nan da cikar kwana 7. Kash, mai sauraro, a nan zan dakata don jin yadda za ta kaya a kashi na gaba. Sai mu haɗu a littafin Ƙare Kukanka. Ni ne naku Bashir Abdulaziz Bulangu, a har kullum na gode.
Don samun sabbin bidiyon mu, danna subscribe sannan ka danna alamar ƙararrawa.